Tsohon kwamishinan kasuwanci na jihar Kaduna, Alhaji Tijjani Zangon Daura, ya ce duk da kiraye-kiraye da shawarwarin da masana ke ba wa gwamnati, amma har yanzu babu abin da ya sauya game da sha'anin tsaro a ƙasar nan.
Shi tsaron nan, kamar yadda ka fara faɗa, ba na wai jami'an tsaro ba ne ko sojoji kaɗai ko na sama ko na ƙasa ko na ruwa ko ɗan sanda ko ɗan sandan asiri ko wane ne, ba za su bayyana, kowa da kowa ne. A da inda kake maganar da sarakuna, a da lokacin da abu ke hannunsu, suna da mutane suke zuwa su binciko musu me ake ciki, me ake ciki a ƙasa, ko me ya faru za su sani. Wasu masu kan fita da daddare su kewaye ƙasa su ji me ake ciki. To da muka zo irin wannan tsari irin namu na siyasa ne yanzu zamani ya kawo, sai aka lalata wancan tsarin na sarakuna. Zamani da ci baya, ni zan ɗauke shi ci baya ba ci gaba ba, ya kama da irin tsarin da muke ciki a yanzu now.
Ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi al'umma su ɗauki matakan kare kansu, la'akari da cewa gwamnati ta gaza sauke nauyin da ke kanta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Ƙarƙashin Maitama Sule suka je suka same suka canza su ba da shawara. Wannan wanda ke gefen nan wanda yake ba ma'aikacin gwamnati ba ne, duka waɗansu gaya masu sunan shi, ya gaya mashi cewa wa'annan su ne maƙiyanka, kar ka saurare su. Shi talakawa suka zaɓe shi. Aka ba da shawara, aka ce ba son shawara, suka dawo. Shugabannin ƙasa ban suka shugabanci na
Kuma wannan zuwan da suka yi, ai mun ga tattaunawar da aka yi, kuma mun ga bayanin da
Kalaman tsohon kwamishinan kasuwanci na jihar Kaduna, Alhaji Tijjani Zangon Daura, dai na zuwa ne daidai lokacin da harkokin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan, musamman yankin Arewa. Aisha Sani Bala, Freedom Radio.